Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 44. Tana yin sallah kuwa ta dafa musu indomi mai ruwa-ruwa, ta ɗora musu wainar ƙwai a kai. Da lokacin girki kam ya wuce, shi ma dole haka zai yi haƙuri ya ci ta ko ya zauna da yunwarsa, don ita kam ba za ta iya girki ba. Bayan sallar isha suka nufi dining don ba za su zauna jiransa ba, sanin kwana biyu ba koyaushe yake shigowa da wuri ba. Haka suka gama suka yi shirin bacci, shiru bai shigo ba, hakan ya sa ta sa ƙofar makulli, sanin yana da makulli zai iya shigowa in ya so. Har ta kwanta ta tuna bata kashe wutar cikin kicin ba, haka kuma ko da ta yi blending tattasai bata zare wayar daga jikin socket ba, sai dai ta kashe socket ɗin. Ƙwan ta kashe bayan ta zare wayar blender ɗin tare da wanke ta, ta maida inda yake da. Falo ta fito tana tafiya a hankali saboda gaba ɗaya babu haske ko kaɗan, kasancewar ta ta kashe kowane fitila. Ruwa ne a hannunta tana sha saboda ƙishirwar da ta ji. Har ta kawo gab da ƙofar falon, karon da ta ji ta yi da mutum ne ya sa ta cillar da robar ruwan tare da ƙwalla ƙara tana neman guduwa, hakan ya sa ta buge da kujera ta tafi za ta faɗi. Da sauri ya sa hannu ya tallafe ta kar ta kai ƙasa, yana sakin ajiyar zuciyar ruwan sanyin da ya kware masa a jiki. Wayar da ke aljihun wandonsa ya sa hannu ya zaro tare da kunna fitila ya haska ta. Saboda tsabar tsoro gaba ɗaya jikinta rawa yake, banda uban ginin da ta haɗa. Banda uban gumin da ta haɗa don tashin hankali bai bar ta ta nutsu ba, balle ta ji ƙamshinsa ta gane shi ne. Ganin yadda lokacin take zarar ido ya sa hannu tare da juya fuskar ta zuwa gare shi, kana ya haska fuskar tashi ta yadda za ta gan shi sosai, sannan cikin sanyin murya ya shiga mata magana. Ke, ki dawo hankalinki, ni ne na shigo lokacin kina kicin, dawo tunaninki mana. Fuskar tasa ta ƙurawa ido, sannan a hankali ta shiga sauke numfashi kafin ta sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya tana lumshe ido. Jikinsa ta faɗa kawai tare da sa hannu ta zagaye cikinsa. Sai da ya rintsa ido tukunna kafin ya buɗe yana ɗan huro iska daga bakinsa saboda sanyin jikin rigarsa da ya sake mannewa da fatarsa saboda rungumar da ta mashi. Ita ma a ɓangaren ta sanyin sai da ya ratsa ta, don rigar jikinta ba wata mai nauyi ba ce, ta bacci ce kawai. Jin yadda zuciyarta ke bugawa ba daidai ba ya sa bai yi ƙoƙarin ture ta ba har sai da ya ji ta ɗan dawo normal kafin ya sa hannu ya janye ta daga jikinsa. Hakan ya sa ta ɗago ta zuba masa idanuwan nan nata da ke sa shi ya ji kamar yana narkewa har ya aikata abin da bai yi niyya ba kamar dai ɗazu. Da sauri ya kau da kansa yana hararar gefe yake ƙunƙuni. Ke dai an yi jarababbiya, daga kin ga mutum sai ki wani kama maƙalƙale shi kamar wata mage, ni dai don Allah ki ƙyale ni, bana so. Sai da ta tura baki kafin ta harare shi sosai, ganin dai a duhu ne ba ganin ta zai yi ba. Ina ce karo muka yi kuma ai kai ka zauna a falon bayan ka ga da duhu kuma ka ji motsina a kicin. Ko ma dai me nufin ki, Allah ya fi ki, ya faɗa yana shigewa ɗakinsa. Ita ma nata ɗakin ta yi tana mai da abin da ya faɗa a kansa. Kai ma Allah ya fi ka, ko me nufin ka ɗin, ta faɗa. Yaranta ta fara gyara kwanciya kafin ita ma ta kwanta a bayansu. A da ta yi musu gaba ɗaya, ta shafe musu jiki har ita tare da rufe su da abin rufa. Idanun cikin son bacci, idanunta na son bacci ya ɗauke ta, ba ta son ɗigon tunane-tunanen nan, hutu take buƙata, don haka ta kori komai ta yi baccinta cikin nutsuwa.
Kamar yadda ta saba haka yau ma ta haɗa musu breakfast, kana abin da twins ɗin za su tafi da shi makaranta, sai kuma ta koma ta shirya su cikin uniform ɗinsu, kana ita ma ta zauna ta shiga nata shirin. Tunani take ta yaya za ta fara bawa Abu Aulad wannan maganin da aka sata. Ga shi yau Talata, gobe Laraba, balle ta bashi. Ba ta son ta bashi sabida kar ta shiga lokacin aikinta, sai dai ba yadda ta iya, dole hakan za ta yi. Yau za ta ciyar da shi maganin in ya dawo da daddare, domin dai tun jiya ta ɗauki hoton maganin ta tura Google tare da tambayar su amfanin shi da kuma illar shi. Ta sha mamaki lokacin da ta gama searching ya ba ta wai maganin bacci ne. Ba ta yarda ba sai da ta sake ɗaukan sunan shi ta kuma yin searching na amfaninsa da kuma illarsa har da kuma sauran abubuwan da ya bayyana. Sai da ta nutsu sannan ta gano ma'anar ba ta maganin bacci da su Hajiya suka yi, wato so suke su ga in za ta iya aikata komai da suka sata, tunda a yanda suka bata maganin da sunan guba suka bata. So suke su ga za ta iya musu aiki ko kuwa. Lallai wato su ma suna da 'yar tasu basirar, sai dai ta raina wayonsu da suka manta cewa yanzu fa zamani ne na wayewa, zamani ne na na'urori. Shigowarsa sashen ya katse mata tunaninta. Cikin brown jallabiya yake da ta amshi fatarsa mai haske ta ƙara masa zallar kyau da haiba wanda ya sa Salma shagala da kallonsa, sai dai da sauri ta kau da kai tuno yadda kwana biyu ya samu sarar kiranta da mayya. Da gudu yayan suka ɗane shi suna masa oyoyo, shi ma ya rungume su yana amsa musu, sai da suka gama abubuwansu sannan ya ƙaraso dining ɗin da take zaune ya zaunar da yaran, shi ma ya zauna. A hankali cikin lallausar murya ta gaida shi, "Barka da safiya, Daddy." Sai da ya ɗan saci kallonta kafin ya amsa mata yana mai da hankalinsa kan Iftihal da ke bashi labarin sabon malamin da aka kawo musu. Barka dai kawai, daga haka ba wanda ya kuma cewa komai sai ita da ta shiga serving ɗinsu. Kallon plate ɗin ya yi ganin yam balls ne ta yi da tea, shi kenan, kana ya kalle ta. Bata lura da kallon da yake mata ba sai da ta gama ta zauna za ta fara cin nata kafin ta lura da yadda ya bi ya tsufa mata ya tsira mata mayin idanunsa masu shegen kaifi da tasiri. Dan tashi ɗaya ta ji gaba ɗaya jikinta ya mutu, ba ta jin ƙarfi ko kaɗan. A sakalce ta zuba masa nata idanun ganin ya ture plate ɗin yana neman tashi daga tebul ɗin. Ba ta san yadda aka yi ba ta samu kanta da riƙo hannunsa da sauri tana kallon shi tare da marairaice idanunta cikin shagwaɓar da bata san tana da ita ba. "Daddy, baka ci abincin ba fa." "Na ƙoshi," ya faɗa. Sai da ta juya idanunta cikin mamakin jin wai ya ƙoshi ba bayan saboda cin abincin ya zauna a tebul ɗin. "Amma Daddy, me ka ci? Kalli fa baka ci komai ba." "Ai baki dan na ci ba. Yau kika fara girki a gidan nan da zaki yam balls wai breakfast kuma iya shi kaɗai da tea, to ai sai ki ci abinki." "Allah ban san ba ka san doya ba tunda na." Kallonta ya ce, "Tunda na taɓa ce miki ba na son ta ko? Banda kin so rainin hankali, me yam balls da tea zai wa mutum a ciki? Ko da yake ai dan kin ga ana cin abincin naki ne shine za ki tsiro da rashin kirki. To daga yanzu kar ki kuma girki da ni, ki ci kayanki." Bata san sanda hawaye ya zubo mata ba, ita Allah ya sani gajiya ta sa ta yi iya haka, ba wai rashin kirki ba kamar yadda ya faɗa. Sunkuyar da kai ta yi cikin ɗan rawar murya har lokacin tana riƙe da hannunsa. "Wallahi na gaji ne shi ya sa kawai na yi hakan, amma ka yi haƙuri ba zan kuma ba." Tana faɗin haka ta bar dining ɗin da sauri ta shige bedroom. Ta faɗa gado ta shiga kuka sai da ta mai isar ta ba tare da kowa ya lallashe ta ba sannan ta yi shiru.
Turo baki ta yi don ta yi zaton ko yaya zai zo ya ɗan ba ta haƙuri, sai dai shiru. Ita ba ta ma san me ya kai ta yin hawaye ba tun a can, balle kuma kuka. Haka kawai ta samu kanta da jin wani irin rauni yayin da zuciyarta ke narkewa da bata san lokacin ma da hawayen ya taho ba. Wanke fuskarta ta yi tare da ɗan goga hoda, ta sa kwalli tare da ƙarawa da maskara don kar idanunta su nuna ta yi kuka. Ɗan lip gloss ta goga wa leɓɓanta sabida magance bushewar leɓe. Kallon kanta ta yi a mirror, sai kuma ta fashe da dariya tuno yadda ɗazu kawai ta kama wani hawaye kamar wata yarinya. A can dining kuwa, ganin yadda ta ba shi haƙuri cikin hawaye ta kuma wuce ɗaki da sauri, sai ya ɗan ji ba daɗi don ya san kuka za ta yi. Ya sani a shekarunta tana ƙoƙari, yara biyu, ga gyaran gida, ga kuma aiki, sai dai da gaske ya ji haushin ganin wai iya ɗan abin da ta yi kenan a matsayin kari bayan ta riga ta sabar masa da daddaɗan breakfast mai ɗan nauyi. Sai da ya ɗan fidda huci kafin ya koma ya zauna tare da kallon yaran da duk su ma suka dakata da cin abinci, fuskokinsu a kwaɓe cikin sanyin kuka, don ita Ibtisam tuni ma har ta fara hawaye, don ita kam dai za ta ga mamanta cikin yanayi yanzu ita ma za ta shiga irinsa. Da ƙyar ya lallashe su suka karya, wanda shi ya dinga ba su da kanshi har suka cinye da su, ya tafi bedroom ya bar su a kan gadonsa, shi kuma ya shiga closet ya yi shirin ofis, sannan ya fito tare da riƙo hannayensu ya fita da su falo. A bakin ƙofar bedroom ɗinta ya saki hannun Ibti don ya san ita za ta fi sauran lallaso ta, ya ce maza ta je ta kira ta su tafi. Ai kuwa da sauri yarinyar ta buɗe ƙofar ta shiga tare da maidawa ta rufe. Kan stool ɗin mirror ta same ta zaune, wayanta a hannunta, tana buga game ɗin bubbles kamar ba ita ba. Ta gama kuka ɗazu. Riƙo hannunta ta ta shiga janta tana faɗin, "Mamma, ki zo mu tafi da sauri, kar mu makara, Daddy ya ce ki sauri." Kashe game ɗin ta yi tare da zura wayarta a jaka, ta kalli yarinyar, "Ina Daddyn yake?" Suna waje shi da Iftihal. Riƙo hannun Ibtisam ɗin ta yi suka fito daga ɗakin, ta rufe ƙofar. Kicin ta duba sai ta ga ya ɗaukar musu basket ɗin, haka suka fita, ta rufe ƙofar sashen suka nufi parking lot. A can ta da su yana zaune a seat ɗin direba a wata mota ruwan ƙasa mai shegen kyau, sai ƙyalli da walwali take. Kai daga nan ta kasan sabuwar mota ce. Sai da ta saka Ibtisam a back seat kusa da Iftihal sannan ta buɗe gaban motar ta shiga da bismillah ta zauna. Limshe ido ya a hankali yana sauke ajiyar zuciya, yana daga cikin abin da yake ɗan fuskarsa zuwa gare ta addininta. A rayuwarsa yana son ya ga mace na da ilimin addini, domin kuwa mace ita ce uwar al'umma. In kuwa uwa ta zama kintsatsiya, to fa tabbas ana sa ran kaso 90 na al'umma za su kasance nagari. A hankali yake tuƙa mota har suka kai makarantar su Ibtisam. Yau ma shi ya raka su, ita kuwa sai zamanta a mota har ya dawo ya ƙarasa da su kamfani. Abayarta ta ɗora kan yunifom ɗin da ta cire tare da saka ta cikin jaka, sannan ta fito. Lokacin kuwa tuni shi ya yi gaba don sai ita ce ta rufe motar. Ba ƙaramin tafiya da imanin ta ta yi ba, domin kuwa ko a cikin motoci a bar ɗaga kai a kalla ce wannan motar. Ledojin cikinta da kyan tayoyi da kuma ƙyallin jikinta zai shaida sabuntar motar.
Tun daga nesa take hango yadda Laila ke hararta, sai dai ba ta da lokacinta. A kwana biyun nan ta lura in dai za ta kalle ta, to fa tabbas sai ta samu hararar da take yi, wanda ba ta san me ta mata ba, sai dai ba ta raba ɗayan biyu, zai iya zama akan Abu Aulad ne. Ita dariya ma Lailan ke bata ganin yadda take haƙiƙancewa kanta, wanda bai san tana yi ba, kuma ta san irin cakwakiyar rayuwar da yake. Bata san irin cakwakiyar rayuwar da yake ciki ba, shi yasa aka ce kai dai ka ga mutum a riga, amma shi kaɗai ya san abin da ke damunsa. Bata zauna ba tunda ta ajiye jakarta take ta shirye-shirye don meeting ne da su da wasu Turawa da ke son zuba hannun jari a kamfanin nasu sabida fice da suna da ya yi a faɗin ƙasar da ma wajenta. Shiri ne ake yi na musamman domin baƙinsu na musamman ne da manyan mutane ne sosai, Turawa ne da kuɗi suka zauna musu sosai, shi yasa ake tsara komai don ganin ba a samu rashin nasara ba. Sai da ta tabbatar komai ya yi yadda ya kamata inda za a yi meeting ɗin kafin ta shiga ofis ɗin shi, take masa arranging takardun da ke kan tebul ɗinsa. Abinda ba aikinta ba ma duk sai da ta yi a ofis ɗin, irin su shara da mopping. Yana zaune yana kallon ta, bai ce komai ba, sai dai ya ji daɗin yadda ta nuna ta damu da ci gaban kamfanin. Ta yau nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.